Kundin Hausa Novels.
Ƙayar ruwa. Babi na 57. Fitowarsa kenan daga wanka. Bakin madubi ya ƙarasa yana goge ruwan sumar da ke kansa da tawul. Ta cikin madubi yake bin ɗakin da ido, ɗakin kace-kace babu gyara. Kan kujera ma kayan wankinsu ne na kwana 4 da ya cire bata ɗauke su ba, kuma ba ta da niyyar ɗaukewar. Zuciyarsa ta kuntata sosai. Zai iya rantsewa ɗakinsa ya fi sati bai ga tsintsiya ba. Ƙamshi kuwa idan ba na jikinsa ba ko na jikinta, to ba zai iya tuna rabon da a yi ma ɗakin turare ba. Shi abin ma ɗaure masa kai yake, bai taɓa tunanin mace na iya sauyawa haka ba. Abin Zahra'u ya yi yawa kuma ya fara isarsa. Ransa duk a jagule ya gama shirinsa cikin sky blue ɗin boils. Zagewa ya da kansa ya gyara ɗakin ya yi fes. Abin sai kuma ya masa bambarakwai, wai namiji da suna Hajara. Wai shine da gyaran ɗaki yau. Rabansa da hakan tun samartakarsa. Yana gamawa ya kulle ya fita zuwa ɗakinta. Kwance ya same ta tana baccin asarar da ta saba yi da yake yau weekend babu aiki. Ya kai hannu ya tashe ta. Ta ji sa sarai, ba wai bata ji sa ba ne, ya sani. Amma idan zai yi awa guda yana tashin ta ba za ta motsawa balle ta buɗe ido ta san yana yi. Yau kan bata isa ya yi mata yadda ya saba yi mata ba na zaman jiranta har lokacin da ta ga damar tashi ba. Na haka ya buɗe toilet ya ɗebo ruwa yana zuwa ya watsa mata a fuska. Ta tashi a firgice tana faɗin, "Menene haka? Akan me zaka watsa min ruwa? Idan na tashi ɗin me zan maka?" Ta faɗa cikin masifa da hargagi. "Amma na faɗa miki tun da sassafe ki shirya za mu tafi asibiti. Shine za ki zo ki nemi guri ki kwanta ke da bacci baya taɓa isar ki? Duk kin bi kin zama malalashiya, ɗakin mijinki ma ba za ki iya tsaftace shi ba?" Wani kallo ta watsa masa tare da cewa, "Na dai fi ƙarfin ka ce min ƙazama, ɗaki kuma ai ba cewa kai ba ka son 'yan aiki suke maka gyara ba? Ni kuwa na faɗa maka ba zan iya gajiyar da kaina da aiki ba. Da wanne zan ji? Ga aikin ofis ga na gida, kai ko tausaya wa mutum ba ka yi? Idan ka ba za ka iya zama a ɗakin naka a haka ba, to ka gyara da kanka mana." Ta faɗi hakan tana neman komawa ta kwanta, ya dakatar da ita. "Ke dalla malama, menene haka wai? Zaman jiran ki zan yi sai lokacin da kika ga damar shiryawa tukunna? To wai Nazifi idan na sauko menene zan yi maka dan Allah? Nazifi me zai kai ma asibiti alhalin lafiya ta kalau, kai ma lafiya ka kalau, haka ma yarinyar mu lafiya ta kalau. Amma ai na faɗa miki cewar da asuba an kwantar da iyam ko? Ke kwata-kwata baki san abin da ya kamata ba? Me yasa kika ga zama mara mutunci? Naki iyayen kawai ke da daraja da kima a wurinki, nawa iyayen kuma kin raina su kin mayar da su mutanen banza ko? Ni dai kar ka ce zaka zagar min iyayena, kuma kar ka ƙara ce min bani da mutunci. Asibiti ne ba zan je yanzu ba, ka yi tafiyar ka kawai, idan na tashi na biyo bayan ka. Ni kenan kullum ina kan hanyar asibiti zaman jinyar sirika." Ta yi magana tana komawa ta kwanta. "Ke ba fa zai yiwu ba, na rantse da Allah Zahra'u idan baki sauko kin shirya mun tafi ba, ranki sai yayi mugun ɓaci. Me kika mayar da ni ne? Sakaran namiji shashasha wanda bai san yadda zai yi da matar shi ba? To wallahi ba zan ci gaba da ɗaukar rainin hankalin iskancin nan ba. Ni nake auren ki, saboda haka dole ki bi umarnina kuma ya zamar miki dole ki girmama min iyaye. Yadda sauran matan 'yan uwana ke zuwa su zauna a asibiti tare da mahaifiyar mu haka ke ma, ki sauko ki shirya mu tafi." Yayi magana cikin tsawa da ɗaga murya na gaske, wanda har sai da ita kanta ta tsorata a yanayin da yake nema ya rikide mata. Tana ƙunƙuni ta sauko daga gado ta shiga bai toilet. Tana ƙunƙuni ta sauko daga gado ta shiga toilet. Wai sai ta sake yin wanka, dai don ta ɓata masa lokaci. Shi kuma ya fita yana kiran waya. Bayan kusan minti 15 ya leƙo, tsammaninsa ta gama shiryawa. Sai gani ya a sannan ne ma take yi wa Iman wanka. Gajeren tsaki na takaici kafin ya ce da ita, "Kuma na ce ki bani ATM ko?" Ta yi kamar bata ji sa ba, sai da ya ƙara yin magana tukunna ta ce, "Wai wanne ATM? Wai wanne ATM?" "Ban sani ba, ke dalla na gaji da rainin hankalinki. Zan tambaye ki ATM ɗinki ne, uban me zan yi da shi? Amma ai na faɗa maka babu ko sisi a ciki ko? Duk na kwashe kuɗin na siya mata kadarori. Dama ai kai ma ba naka ba ne, na ‘'ya'yana ne. To menene kuma abin zuwa ka dinga takura min da cewa na baka?
To ni duk na siya musu kadarori don babu amfanin ajiye kuɗi kawai ana zuba musu ido. Kuma ni ATM ɗin ma tuni ya ɓata na yi Kuma ni ATM ɗin ma tuni ya ɓata, na yi duba duk ban gansa ba, sai na yi blocking nasa. To me ya hana ki yi shawara da ni kafin yanke wannan hukuncin? Ko ‘yarki ce ke ɗaya? Shiru ta masa ta ƙi cewa komai sai da ta gama shiryawa tukunna ya sake ce mata, Ki turo min kuɗi, ki turo min kuɗi, ki turo min kuɗin da na saka a ciki jiya, don su ne za a yi amfani a asibitin Iyam. Don su ne za a yi amfani da su wajen asibitin Iyam. Ta buɗe baki da cewa, Amma to Daddyn Iman ba ka faɗa min Amma to Daddyn Iman ba ka faɗa min ba tun lokacin da ka tura? Ai ni suna shigowa na tura wa mama su na ce a siya wa Iman zoben gwal. Na ga ba account ɗinka ba ne, ban tsammaci kuɗin da ka saka naka ba ne. Kallon baki da hankali ya yi mata kamin ya ce, zoben gwal da duka miliyan 1? Zahra'u me yasa baki Zahra'u wai me yasa baki san ciwon kuɗi ba ne? Ba fa zuwa nake ina tsinko kuɗin nan ba, ko tsinkowar nake ai da wahala. Akan wanne dalili zaki siya wa ƙaramar yarinya zoben gwal? Menene fa'idar hakan? Anya kina cikin hankalinki kuwa? Kuma ban faɗa miki cewa na samu matsalar account ba, sai na je an yi min gyara? Ta taɓa baki ta ɓata fuska tana mitar. Ni dan Allah Daddyn Iman, ni dan Allah Daddyn Iman ka daina yawan yi min faɗa akan irin haka. Mecece miliyan 1 a wurinka Allah na tuba? Cikin dukiyarka aka taɓa miliyan 1 me aka cire? Amma a kwanan nan sai wasu abubuwa kake yi akan kuɗi kamar baka da su. Ƙugu ya kama da hannu ɗaya yana jijjiga ƙafa. Ya fara zirga-zirga ya rasa me ke masa daɗi. Ita dai tsayawa ta tana kallon sa kafin ta ce wai lafiya? Numfashi ya sauke mai nauyi ya ce mu je. Ya ce wuce mu je. Gaba ta yana biye da ita a baya har suka shiga mota bai daina mita ba akan kuɗin da ta taɓa. Da yacce take ɓarnar masa da dukiya saboda bata san zafin neman su ba. Earpiece ta sa ta toshe kunnenta saboda ta gaji da faɗan da yake mata tunda suka taho, kuma ba za ta iya ci gaba da jin maganar da yake mata ba. Kuma ba za ta iya ci gaba da maganar da yake kuma ba za ta iya ci gaba da jin maganarsa da yake na ba kuma ba za ta iya ci gaba da jin maganarsa da yake na ta ba kuma ba za ta iya ci gaba da jin maganarsa da yake na za ta bashi takardun filayen duka ta ce filayen duka da ta ce ta siya. Ai ba hauka ake a siya waɗannan ai ba hauka ake yi ba, ai ba takardun filayen duk da ta ce ta siya, ai ba hauka ake a iya waɗannan ya mallaka musu ma ya ishe su, ai ba hauka ake ba, iya waɗanda ya mallaka musu ma ya ishe su. Ko kuma ta basa na Nur tunda ita ta mutu. Har suka dai je asibiti bata ƙara ce masa cancel ba tun bayan da ta ce masa ta yi tun bayan da ta ce masa bata ce masa cancel ba tun bayan ce masa da ta yi Daddyn Iman ka koyi son kuɗi, yanzu ko baka da shi sai haka. Zuwansa aka fara bari ana shiga ɗakin da Iyam ke kwance. Zara'u ya bari ya tafi can ofis ɗin likita da shi da ofis ɗin likita shi da yaya babba da yayan shago. Su yaye duk suna nan zaune bakin ƙofa an zabga tagumi. Zara'u ta miƙe ta shiga ciki. Babu wanda ta kula a cikinsu tun da ta zo. Jamila matar yaya babba ma da ta mata magana share ta tai. Ina wuni? Iyam na kallonta cikin wahalar ciwo ta ce, Lafiya lau Zahra'u, kuna lafiya? Lafiya lau, sannan Allah ya sawaƙe. Amin, na gode, Allah ya muku albarka. Tana maganar ne tana kallon Imam. Tana maganar ne tana kallon Imam da Hazara tana kallon Imam ne da Zahra'u ke wasa tana ɓaɓaka dariya.
Nazifi ya shigo bayan sun gaisa ya shiga tambayar ta yanayin yadda take ji a jikin. Yana kuma faɗa mata yadda suka yi da likitocin akan watakila sai an fitar da ita waje, a can za a yi mata aikin ƙashin kwankwason nata. Bai san yadda zai yi mata bayanin kuɗin da yake nema ba, duk da babu wanda zai faɗa wa cewa bai da kuɗi. Duk da babu wanda zai faɗa wa cewa bai da adadin kuɗin da aka nema, sai an ƙaryata shi. Sai jugum da ka gansa ka san yana cikin tarin damuwa a tattare da shi wanda ke neman fin ƙarfinsa. Iyam ta lura da hakan ta tambaye shi ko wata larurar ciwon Iyam ta tambaye shi ko wata matsalar ce, sai ce mata ya ciwon nata ne kawai damuwarsa. Zahra'u kam kin zama ta a asibitin, shi kuma ya ce wallahi bata isa ba tunda bata wallahi bata isa ba. Shi kuma ya ce wallahi bata isa ta bi shi ba tunda ba ta da mutunci. Tunda ba ta da mutuncin da za ta iya zama a asibitin wurin mahaifiyarsa. Saboda haka ya fita, ita ma ta fita. Yana bakin titi ya ga ta tare NAPEP ta hau. Abin duniya duk ya ishe shi, jikinsa har wani ɗumi yake kamar mai zazzaɓi. Ya rasa dalilin da ya sa cikin 'yan kwanakin nan zuciyarsa ta addabe shi da tunani. Zuciyarsa ta addabe shi da tuna irin azabar da Ubangiji ya tanadar wa wanda bai kwatanta adalci a tsakanin matan shi ba. Ya sani ba wai bai sani ba, Ubangiji baya barin namijin da duk ya kuntata rayuwar iyalinsa. Jiya har da mummunan mafarkin da ya har yau ya kasa gane ma'anarsa, balle ya san inda ya dosa da musabbabin yinsa. Kai tsaye gida ya wuce, yana zuwa ɓangaren malam ya nufa. Sai da ya jima zaune yana jiran malam ɗin kafin ya fito. Bayan sun gaisa ne kansa ƙasa ya rasa ta inda zai fara magana. Malam dai kallonsa kawai ya yi guntun murmushi irin nasu ya murmushi irin nasu na manya, ya ce da shi, "Ka zo ka saka ni a gaba, da wani abu ne ko jikin mahaifiyar taku ne?" Ƙiyaye ɗan sosa kaɗan ya ce, "Dama malam, akan waccan magana da na maka ne kwanakin baya, maganar cikin kame-kame." Malam ya ce, "Wacce magana kenan?" Abubuwa da yawa ba na iya tunawa. Abubuwan da yawa ba na iya tunawa ba. Abubuwan da yawa ba na iya tunawa ba. Sai ya ɗaga kai ya kalli mahaifin nasa kaɗan kafin ya kuma sadda kai, shi kansa nauyin maganar yake ji. To amma babu yadda ya iya, haka dole ya ce, Am am akan maganar Sa'ida da na maka magana tun kafin ta fita idda sai baka ce komai ba. To yanzu ina so ne na shiga sahun manema yanzu ina so in shiga sahun manema aurenta ne, don Allah ka shige min gaba. Malam ya masa wani duba na baka da hankali, so yake ya mayar da shi mutumin banza, tun ba a yi wata 2 da rabuwar auren ba yake masa zarya. Haka yayi ta damunsa da kira, shi lallai so yake a dawo masa da matarsa. Malam kuwa bai basa fuska ba sam. Hasali ma ranar farko da ya fara masa maganar sai da ya masa tatas. To da yake ɗan yau ne ka haife shi ba ka haifi halinsa ba, saboda rashin kunya bai fasa masa maganar ba. Shi kuwa ko gani yayi iyayen Sa'ida ma za su kuma ba sa ‘yarsu, to sai ya hana. Har da zuwansa wajen amarya, ita ma zai kama kafa da ita. Ita ma zai kama kafa da ita ta shawo kan mahaifin nasa da ike idan ta sa baki malam kan yarda, don ko cikin matansa ma ya fi shawara da ita. To ita ma dama san bata ji daɗin rabuwar auren ba, don a lokacin ji ta yi da a ce ita ta haifi Nazifi, ba abin da zai hana ba ta yi masa duka ba, duk da cewa ya wuce duka a wurin duk da cewa bai wuce duka a wurinta ba. Shi yasa ko da ya je mata da zancen komai yana magiya akan ta roƙa masa malam, ta ce babu ruwana, ta ce masa, "Babu ruwana Nazifi, ba za ka haɗa ni faɗa ba, babu ruwana Nazifi, ba za ka haɗa ni faɗa da shi ba, kuma ka ja mahaifiyarka ta zo tana jin haushina. Kana dai ganin irin yadda kuka rabu da yarinyar nan.
Ni ban yi ma zaton za ka iya cewa a mayar maka da ita ba. Wallahi a ce ni wallahi ce nake ka shafe ta a rayuwarka. Sobi yana zuwar mata da ƙoƙon bararsa, ta ga kamar dai duk hankalinsa a tashe yake. Sai ta ba su shawarar cewa ya je gidan su gidan ya samu mahaifinta ko ita, ya neme ta ya ba ta haƙuri. Idan ta haƙura shi kenan, sai su sasanta kansu. Amma ita ba za ta iya saka baki a sha'anin ba, babu ruwanta, kar a zo ta yi baƙin jini kuma ya janyo mata faɗa kullum a wurin malam. Lokacin jin saye kamar zai hauka, bai san dalilin da ya sa tunanin Sa'ida da lamarinta da shi bai ya addabe sa. Tun da ya rabu da ita bai yi da na sani ba balle na dama. Tun da ya rabu da ita bai yi da na sani ba balle dabara. In fact, ji yake kamar ya rabu da wata ƙaya ne. Kuma shi dama bai san ba son ta yake ba ma sai da ya auri Zahra'u. To a yanzu ma da suka rabu, ba wai don yana son ta ne zai mayar da ita ba. Ba don tausayi ko don ya wulaƙanta ta ba kamar yadda ya sha alwashi lokacin da aka tilasta masa sakinta. A'a, haka kawai zuciyarsa ke faɗa masa cewa ya dawo da ita. Ya dawo da ita, kamar hakan na da amfani a gare shi, kamar yana da buƙatar ta, musamman ma idan ya ga halin ciwon da mahaifiyarsa ke ciki. Har magana ya da abokinsa Hamisu, shi ma ya ce bai da shawarar da zai basa ta wannan ɓangaren. Bai kuma isa ya tunkari Iyam da zancen ba, siyaye ma duk ba za su goyi bayan hakan ba, shi yasa ma babu wacce ya tunkara da maganar a cikin yayin nasa. Balle yanzu ma da ba sa wata hudda da yaya, gaba suke a tsakaninsu. Da yayar gaba suke a tsakaninsu. Sai daga baya ya yi amfani da shawarar Anta Amarya ya je gidan su Sa'idan har sau biyu, sai dai ya rasa ta inda zai aika a kirawo masa ita. Idan ma ta fito bai san me zai ce mata ba, bai san me zai ce me ya kawo shi wurinta ba. Zuwan nasa na uku ne kuma suka haɗu da Abba ya dawo daga masallaci. Lokacin Abba har ya shiga gida. Lokacin Abba har ya shiga soro. Zuwan nasa na uku kuma suka haɗu da Abba ya dawo daga masallaci. Lokacin Abba har ya shiga soro, sai ya dawo ganin baƙuwar mota a ƙofar gida. Bai ma san Nazifi ba ne sai da ya fito a motar ya durƙusa gabansa suka gaisa, bai ɗauki muryarsa ba. Kuma hakan ya sa du ya diririce. Abba ma yi zaton ko cikin zawaran da ke zuwa wurin Sa'ida ne, sai da ya ce masa shine tukunna ya ce, "Oh, to lafiya, me ya kawo ka gidana?" Babu kunya kuma yake faɗa wa Abba abin da ya kawo su, wai so yake a basa dama ya shiga cikin manema auren Sa'ida. Abba ya dakatar da shi cikin ɗaga murya ya ce, hala sai na Abba ya dakatar da shi cikin ɗaga murya ya ce, Hala sai dai makuwa kai kafin ka zo ko? Ka manta irin rashin mutuncin da ka shuka mana? Saboda wancan lokacin ban ce da kai komai ba ne shine ka samu zarafin dawo min gida saboda baka da ta ido. Ai kai dai bazan taɓa mancewa da butuli ba irin ka. Nazifi, lokacin da ka shigo rayuwar ‘yata cikin gata da jin daɗi ka same ta. Duk da burin da nake da shi a kanta, haka na haƙura lokacin da ka nemi aurenta na aura maka ita. Saboda ina maka kallon ɗana wanda zai kula da rayuwar ‘yata ta inganta. Ashe ashe kai ɗin baƙin maciji ne ban sani ba. Na baka amanar ta, ka bige da cin zarafinta da wulaƙanta da saboda ka yi kuɗi, har sai da ta kai ga ka kawo har sai da ta kai ga har sai da ta kai ta kawo ka mata ƙazafin kisa, ka ɓata ta a idon duniya. Har sai da ta kai ta kawo kai mata ƙazafin kisa, ka ɓata ta a idon duniya. Kuma tsabar ka isa ka zo har gabana ka sakar min ita. Sannan yanzu kuma saboda kai fitsararre ne ka sake ɗebo ƙafafuwa cikin rashin kunya ka zo wurina akan kana roƙona na baka damar ka mayar da ita. Ai ko a baya abin da ka aikata mata rashin sanar da ni ne da wallahi sai na yi shari'a da kai.
Ka saki ‘yata kuma ku rabu. Ka saki ‘yata kuma kun rabu, ba zan lamunci raini da iskanci ba zan lamunci raini da iskancinka ba wai za ka sake aurenta. To bara na faɗa maka, in dai batun mare da aurenku ne, ka bar tunaninsa domin lamari ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Ni ba sakaran uba ba ne da zan ƙara yarda ‘yata ta koma wanda bai san darajarta ba. Na haka ka yi gaggawar tashi ka bar min ƙofar gida kafin na kira Imam ya fito ya maka dukan saɓa kamanni. Ina ga rashin dakuwar shi ne ya sa ya baka lasisin dawowa. Ina ga rashin dakuwar shi ya baka lasisin dawowar mara kunyar banza da wofi. Ya faɗa yana kallonsa cikin fusata. A lokacin gaba ɗaya ya kasa wata magana. A lokacin gaba ɗaya kasa yin wata magana ya haka ya sa ya ɗago ya dubi Abban kansa a sunkuye ya miƙe yana jin ƙafafuwansa a sanye ya koma mota ya bar wajen. Ya koma mota ya bar wajen. Duk abin da Abba ya faɗa bai ji zafinsa ba kuma bai ji haushinsa ba. Sai dai duk yadda zai yi zai yi wajen ganin ya dawo da Sa'ida gidansa.
Kullum gabana a buɗe yake. Kullum idan mijina zai yi mu'amala aure da ni, ina jin kunya. Saboda gabana ya zama kamar rijiya. Sannan ga iska yana fita a gabana. Kina fama da wannan matsalar? To wannan sirrin naki ne. Ina wacce take buƙatar maganin matsi na ciki da na waje? Kun san matsin ma kala-kala ne. Akwai matsin da iya waje kawai yake matsewa. Mai gida yana shiga ciki zai ji kamar ya faɗo cikin rijiya. Amma an ji kunya, mai gida yana mu'amala aure da ke yana jin iska na fita ta gabanki kamar wacce take tusa. To idan har kina so ki kankaro mutuncinki da darajarki a kan gadon mijinki, to ga ingantaccen magani na zo muku da shi da muke masa take da kin fi budurwa. Wannan ingantaccen matsi ne da yake matse mace ta ciki da kuma waje, sannan kuma ya saukar mata da ni'ima. Kun san akwai matsin da idan mace ta yi amfani da shi, sai gaba ɗaya ya ƙafe ta, ya tsotse mata ni'imarta. To shi wannan matsin bayan ya matse ki ta ciki da waje, sannan kuma ya saukar miki da ni'ima. Sannan kuma akwai maganin infection a cikinsa. Daɗin daɗawa kuma ga wanda ba sa filin, wato kwata-kwata ba sa sha'awa ko kuma ba sa samun gamsuwa da mazajensu. Su ma za su iya amfani da wannan ingantaccen sirri na kinfi budurwa. Wannan na sha ne saboda akwai matan da suke min complain akan cewa suna son su yi matsi ta ciki da waje, amma kuma ba sa iya amfani da matsin da za su saka a gabansu, sun fi son na sha. Sannan idan har kika sha wannan matsin, ko da a ce mai gidanki ba shi da nisan zango ta ɓangaren kwanciyar aure, to zai ƙara masa ƙarfi ku samu cikakkiyar gamsuwa da jin daɗi. Kar dai ku manta, a duk inda kike a faɗin duniya, za mu iya aika miki magungunanki har inda kike, kama daga kan Nijar, America, Saudiyya, Germany da dukkan ƙasashen da ba Najeriya ba. Sannan ko da a cikin Najeriya kike, ke ma za mu iya aika miki maganinki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa shagona domin ganawa da Hajiya Mira kai tsaye. Ga masu buƙatar magungunanmu, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 080 85 81 63 65, shi ne 08085816365. Ga mutanen Maiduguri kuma, za su iya tuntuɓar Yaron Gausu da ke garin Maiduguri. Ga mutanen Potiskum, su ma za su iya tuntuɓar Abbas da ke nan bakin kasuwa a garin Potiskum.